Yaɗa ko yaɗuwar Kiristanci da addinin Kirista a jihar Kano. Yanda aka bunko aka shigo Kano da ƙarfi na tuwo da ƙarfin dukiya da yaɗa Kiristanci a cikin garuruka da ƙauyuka. Mun yi wannan huɗuba ne don mu faɗakar da mutane, mu tashe su daga baccin da suke yi, saboda yaƙi yana nema ya cinye mu a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano, jihar musulmi. Ɗan uwana musulmi, bai ɓuya ga kowa ba, yanda kowa yake gani, da a ɓoye ake, yanzu a fili Kiristan ƙasar nan suke yi, suke yaɗa Kiristanci a cikin ƙauyuka na jihar Kano da kuma cikin birnin ma, a cikin asibitocinmu, duk manya-manyan asibitocinmu ɗin nan ba inda ba a zuwa da sunan ba da taimako suna yaɗa aƙidunsu, da dukkan gidajen kurkukunmu gaba ɗaya, da na birni da na ƙauye. Sun tashi fa, sun miƙe, sai sun mai da musulmi Kirista. Karka ce bai zai yiwu ba, suna ɗiban wasu. Karka ce bai zai yiwu ba, maguzawan da kuke da su a jihar Kano su ba Kirista ba ne asali, Hausawa ne maguzawa. Amma tun da kun yi bacci ku musulmi, ba ku yi aikin da ya kamata ku yi ba, to duk ana ta juyar da su, ana mai da su Kirista. Kuma 'yan jihar Kano ne, 'yan asali Hausawa. Nan da shekaru masu zuwa za ku sha mamakin abin da zai faru, tunda kun samu dama ba ku yi aiki da damanku ba, da hukumomi da kuma masu da'awa da sauran musulmi gaba ɗaya. Abubuwan suna ta ci gaba, suna yaɗuwa. Yanzu har ta kai ga live suke ɗauka, suna program, suna ɗaukan live, suna nunawa cewa ga mu a jihar Kano muna yaɗa Kiristanci a fili fa, ba wai a ɓoye ba, a zahiri fa, ba wai a bunne ba, a bayyane, da sunan ƙauye da sunan gari, kowa yana kallo, kowa yana gani. Duk abin da za ku yi, ku yi. Duk yana cikin wayoyinku, kuna gani. Sun haɗa ƙarfi suna kishiyantar musulunci da musulmai, raba littattafai na Kiristanci a Kano, yaɗa alamomi na cross a Kano, shige da fice zurubtu na malaman Kirista na Kirista na ƙasar waje da na cikin gida Najeriya a Kano, masu da'awa manya-manya jibga-jibga na Kiristanci a Kano, har waɗanda ake ɗaukansu a tura su ƙasashen Larabawa su je su koyi Larabci kurin. Kirista yau zai iya hawa mambarin wa'azin Kirista ya jawo nassi da Larabci ya fassara ya ce musulmi ƙarya suke yi. Larabcin da kake yi, Larabcin da nake, Larabcin da wani, yau Kirista zai zo ya ja wannan Larabcin ya gaya mu mabiya ya ce ƙarya suke, ga abin da Allah yake nufi. Me yasa? Saboda mun yi bacci, mun rafkana, neman duniya ne a gabanmu kurin, da tara ta da kuma rikicin siyasa a tsakaninmu. In kaga mun iya faɗa, mun iya cin mutunci, to siyasa ce. Amma akan yada addini da da'awa, ga birnin namu nan yana nan ana ta zaizaye Kano, duk ɓangarorin Kano zan gaya muku, duk local government da wurare da ƙauyuka da ana ta zaizayarta, da'awar Kiristanci tana nan tana buga ƙarfinta. Muna nan muna faɗa da juna. Sun shagaltar da mu da wani abu wanda ba shine mai muhimmanci ba. Ana kallo da sarakunanmu masu rawanin musulunci da tutar Islama, da gwamnoninmu da sanatocinmu da 'yan majalisunmu.
Ko tallata musu abin ma, a gaya musu a ce me za ku ba da gudunmowa, saboda su suna jin cewa ba an zaɓe su ne don su taimaki addini ba, amma kuma suna zuwa masallatai don neman taimakon masu addini. Kuma mu ma da muka zaɓe su muna nuna musu ba sai sun taimaki addini ba, mu kawai su taimaka duniyar mu. To akwai masifar da ta zo kuma in ba sun sa hannu ba, to sai yaƙi ya ci mu gaba ɗaya. Ya rage gare mu mu faɗaka ko kar mu faɗaka. Ba wani Kirista ko wani kafiri a kudu da zai zo ya zaɓi wani sanata ko ɗan majalisa ba tare da ya bashi ajandarsa ta taimakon addininsa ba. Ba wanda bai da tsari a cikinmu a siyasar mu irin Bahaushe Bafulatani, shine zai kai takardarsa da bukatunsa gaba ɗaya, ba harkar addini a ciki kwata-kwata. Su 'yan siyasan sun sani, mu ma mun sani. Sai masifa ta zo mana mu ta kuka kuma mu rasa wa zai taimake mu. To ai dama alƙawarin da kuka yi ba ku ce su taimake ku addinin ku ba. Bal ma wani in zai yi harkar siyasa ma koran addini yake gaba ɗaya. Kuma mu bi shi kuma mu taimake shi haka, kuma mun san yana faɗa da addini. To Kiristoci sun haɗa ƙarfi. Dama Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara, da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi addininsu, sai sun dawo da kai Kirista ko ka zama ba Yahudi. Tarurruka a fili yadda za ku yi taro na wa'azi da motoci, ku haɗa gosulo, ku haɗa traffic, su ma haka suke haɗawa a garuruka da ƙauyukanku. A yi kuma a zagi musulunci, a tsoratar da su bin musulunci. Mutanen ƙauye da ba san komai ba, samari musulmi za ka gansu a tsatse ana ɗaukan bidiyo, suna zuwa suna tsaye suna kallo, ana yin wa'azin Kiristanci suna ihu suna goyon baya. Kuma Hausawa ne 'yan uwanku. Ba mamaki cikin wannan wani ne zai zo yana neman gwamna wasu shekaru masu zuwa. Wallahi idan mutum bai sani ba ya je bincika, ba abu ne ɓoyayye ba. Ba yanda za a yi a Kano ba musulunci, bai zai yi ba. Kuma ba wata gwamnati da za ta gudana a Kano ba addini, ba zai taɓa yiwa ba. Ba zai taɓa yiwa wata gwamnati ta gudana ba ta addini ko ba ta taimakon addini ba. Dole sai an shigar da addini a ciki, dole, saboda ku garin musulmi ne. Kuma mu ba mu da wani abin da ya fi mana musulunci. Kuma duk wani taimako da za a yi mana to ya biyo bayan na addinin musulunci, ya tsare mana addinin mu da aƙidan mu da mutuncin mu da darajar al'ummar mu. Yau sun samu ƙarfi da diddigensu, motoci za ka rinka gani tirela-tirela na kayan injin nika, injin nika, injin markaɗe, injin markaɗe, da turaktoci da suke bi ƙauyuka. Har turakta sai a samu ƙauye mai mutum 20,000, 10,000, sai a ba su turakta kaza a ce ku je ku yi ta idan Yesu Almasihu. A nan masallacin yana nan mutumin nan da ya ce wallahi ya je wani ƙauye a cikin ƙauyukanmu a nan jihar Kano, ya je zai sha ruwan burtsatse, mutanen ƙauye suka zo suka ce karka yadda ka taɓa. Ya ce saboda ya ce suka ce kai musulmi ne, in kana so ka sha ka ce Yesu Almasihu sai ka sha ruwan. Wallahi yana nan a nan mutumin. Ya ce ya yi mamaki. Na ce kaɗan ka gani, ai nan muna kwance ne muna gina gidaje masu tsada, muna hawa motoci, muna ta faɗan siyasa, ba mu san yadda ake zabtare mu ta ƙasa ba. A jihar Kano Rijalu Tansir suna nan suna yawo da kayan taimako da magunguna da kayan abinci da dukiya da littattafai da church da Bible. Bincike ya tabbatar mana wallahi har zuwa suke suna sai irin homa homa bus bus ɗin nan, homa homa, sai a ɗauko 'yan ƙauyuka, ƙauye kaza, ƙauye kaza, sai a siya sai a ba, sai su zo nan unguwa uku suna lodi Lagos, Ibadan, waye da sauransu. Ka gan shi da kaya na musulmi da babbar riga da komai, amma ba musulmi ba ne. Aiki suke yi wa addinin su, tara kuɗin su je su yaƙi musulunci a can. Bible a wayata yanzu nan ina da shi a nan jihar Kano, an je ana raba Bible mota mota suka ɗauko suna baya ko kawa yaran mu suke yi, ‘ya'yan maguzawan nan da ma wasu musulmi marasa kishin addini, ko kawa suna karɓa, ana ga Bible, ga na Hausa, ga na Larabci, ana cewa Kanawa kun karɓi Kiristanci. Kowa ya gani, gwamnati ta gani, sarakuna sun gani, dagatai sun gani, hakimai sun gani, 'yan kasuwa sun gani, 'yan siyasa duk sun gani. Ku zauna ku zuba ido, yaƙi ya ci ku.
Raba Bible a nan cikin gari ɗin nan, pamphlet pamphlet suke suna riƙewa, suna bi gida-gida, wai su masu bushara, suna rabawa matan mu in mun tafi kasuwa. Duk ana yi. Akwai unguwannin da suke shiga suna yi. A gidajen kurkuku ɗinmu, wannan kam is common. Duk yawanci ka je gidan kurkuku, inda kaga teburin zama, za ga na coci ne. Inda za ga kujera ta zama, to za ga sunan coci ne. Haka wani gandaroba ya gaya mai, ya ce, "Malam, zan nuna maka ga abin bakin ciki." Ya ce, "Kaga wannan, wallahi Kirista suka kawo mana. Kaga wancan randunan na alwala, wallahi Kirista suka kawo. Ga randar alwala kuma an rubuta ECWA Church ko kaza church." Kai, lalacewar matakai, na rantse muku da Allah, akwai gurin da suka zo suna musu wa'azin nasu, suka ce ba su da tabarman sallah, suka ce za a kawo musu. Su suka kawo musu tabarmai da za su sallah. Mu in mun je mun kawo taimako, an ce wasu sun kawo taimako, sai suka je suka nemo buhunan siminti da aka yi gini aka rage shi, aka je aka hada aka kawo musu aka ba su. Kiristoci kuma suka kawo musu tabarma. Borehole borehole a gidajen kurkuku a ƙasan nan, yadda Kiristoci suka tona bare irgo ba, borehole da tanki su buga, kuma ba suna da yanci a dokar ƙasa su yi, amma mu muna ina? Huduban nan tana magana ne akan baccin da musulmi suke yi, su farka. In ba ka ba, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan barin addini da kuka yi ƙasa ake yada addinin Kiristanci. Suna yada takaddunsu, pamphlet pamphlet da littattafansu da waye waye da sauransu duka. Kun san me burinsu? Ya za su canja musulmi daga musulunci ya zama Kirista. Ni ɗin nan da nake ma kudu ba ni, wallahi akwai yaron da aka kama shi dan cikin gari ne, iyayen suka kama shi suka ce, "Malam, ga ɗan uwanmu nan, wannan yaron ya zama Kirista, ya zama fasto. Mu dai a wannan ya gagare mu." Bahaushe musulmi ɗan cikin gari tsundum, sai in faɗi sunan unguwarsu. Ka san me ya faru? Kiransa suka yi, suka amfani da talaucinsa, suka yi masa kaza, suka yi masa kaza. Daga zuwa cirani sai suka taimaka masa, suka taimaka masa, sai aka nada shi har ya zama malami. Wallahi yaron da ya zo muna magana da shi, ce mun yayi, "Malam, za ka iya magana da ni?" Na ce, "To dan me yasa ba zan yi magana da kai ba? Dama ai an kawo ka ne dan ne magana da kai." Ya ce, "Ka san Bible?" Na ce, "Kwarai kuwa." Ya ce, "To za mu yi magana da kai." Wallahi haka muka yi ta bugawa da shi, ya jawo aya a Bible, ya ce kaza, in ce masa kaza, in ce masa kaza. Haka muka yi ta fafatawa da yaron nan. Daga ƙarshe abin da muka riƙe tike da shi cewa ya zai je tunani. Amma ɗan Kano ne, musulmi ne. Wannan ɗaya ne a cikin maganganu guda 1000 wadda ba ni ba ma zan iya gaya muku, zai iya gaya muku. Daman wani malamin Kirista, fasto, ya yi bayani, sunan Ra'id, a wata ƙasa yake. Ya ce, "Ni kullum buri na mu Kirista mu yi ƙoƙari mu ɗauke musulmi daga Muhammadu mu mai da su Almasihu." Ya ce, "Inni uhawilu an anqula almuslima min Muhammadin ila almasiha." Ya ce duk da haka wai musulmi yana tsammanin ina da wata manufa ne a kansa. Ya ce, "Ni fa ba na son musulmi, ana la uhibbul muslima li dhati, duk inda naga musulmi ba na son sa." Haka ya faɗa wallahi. Kuma ya ce ba na son musulmi li'annahu akhun li insaniya fil insaniyati, dan uwana ne mutum. Ka san akwai soyayya da aka ce ayi, ka so mutum saboda mutum ne shi, kai ma mutum. Yace to ko dan shi mutum ne, ni mutum ne, to ba na son sa. Wannan malamin Kirista ne yake faɗa. Yace wallahi da ba dan ina nufin in dawo da shi ya zama Kirista ba, buri na in mai da shi ya zama Kirista ba, wallahi lama kuntu ta'arratu li usa'ida, wallahi da ban kai in je in kai masa taimako ba. Shikenan, ashe abin da yake bayyana, suna bayar da taimakon da suke bayarwa ne don su juyar da addinin mutum, su fidda shi daga Islama su dawo da shi kan musulunci, ai su fidda shi daga Islama su mai da shi kan nasaraniya. Kenan taimakon da suke yi da manufa suke. To mu me yasa ba za mu tara taimakon mu bayar ba? Abinda muke yi yanzu idan mun je wa'azin, musulmi in sun je wa'azin, wannan masu zuwa wa'azin fa, in an yi wa'azin, an yi, an yi, an musuluntar da su, an musuluntar da su, sai a ce a je mota, sai a je a buɗe mota, sai a ɗebo buhuna na tsofaffin tsummokara da ake karɓa fi sabilillahi, wasu ma suna ɗoyi, haka za a bi su ana raba musu, ana raba musu. Kaɗan ne daga cikin mu wani zai ce bari ya ɗauko dilar atamfa ko dilar shadda A yayyanka a je a rarraba musu. Kaɗan ne a cikin masu wannan. Masu ƙoƙari a cikinmu suna ɗauko tsofaffin riguna su bayar, shi muke ba su. Sai su zo su ce, to muna so ku gina mana masallaci a nan, sai a ce an yi alƙawari. Wallahi in ƙungiyar ta tafi sai ta shekara 2 bata dawo ba. Sai kun sake dawo, sai kun ce za ku gina mana masallaci, ba ku gina ba. Wallahi ku tambayi duk wata ƙungiya da kuka sani ta da'awa a nan Kano, ku tambaye su bashin masallatai nawa ne a gadon bayan su. Za a musuluntar da su, daidai da masallacin kamsa salawat ba za a iya gina musu ba. Ko kwanan nan da azumi wasu ɗalibanmu mun tura sun je da'awa wani ƙauye a jihar Bauchi. Bayan sun musuluntar da su a can Ganjo Local Government, wani ƙauye ne suka musuluntar, jauran garin ba musulmi ba ne. Da ya musulunta sai ce, to ni taimakon da za ku mun, ni a matsayina na shugaba babba, to ku zo ku gina min masallaci a ƙofar gidana, dan ba zan iya zuwa ina tafiya nesa ina sallah ba. Wallahi haka aka taho, babu kuɗin gina masallacin. Har yanzu ɗin nan ina gaya maka ba gina masallacin nan ba. In kuma kana so yanzu ka zo mu je, sai a nuna maka ƙauyen, ka je ka gina musu. Sannan kuma ba ma kai musu malamai, mu ɗauki malamai mu kai musu, ba a yi. To ka musuluntar da su, ka je ka tafi, ko fatiya ba su iya ba, ba su iya ƙul huwallahu ba, ba su iya addu'a ba, su iya azkar ba. Kai kuma ba ka iya zuwa sai a wata wata sau ɗaya. To baka koya musu ba, kuma baka tura, waye zai koya musu ba? Wallahi juyawa komawa ruwa suke yi. Da yawa akwai wanda ake gaya mana sun juya sun tafi, sun ce to mu ba mu gane addinin ba, ba wanda zai koya mana. Su ci gaba da shan giyan su, su ci gaba da zinace zinacen su da shedancin su suke yi, saboda rauni da muke da shi. Ana da wanda za su je su karantar din, amma waye zai ba da kuɗin? Waye zai ɗauki yaro a wata yana bashi 50,000 ya je ƙauye ya je ko da aikin shekara ɗaya ya yi? To shine matsalar mu, musulunci bai da gata. Mu dai muna kashe kuɗaɗenmu akan wasu abubuwa daban, amma ba akan da'awa ba, sai kaɗan a cikinmu. Wannan kuma ku tambayi masu yin duk da'awa za su gaya muku. Yan uwana musulmi, bari ku ji tarihin Kiristanci gaba ɗaya a Najeriya. Asalin ita Najeriya wuri ne na da'awar musulunci, ma'ana wuri ne a shimfiɗe, musulmi sun samu dama sun shimfiɗa da'awarsu shekaru ɗaruruka dubbai fa. Kowa ya san tarihin Kanem Borno, daular Kanem Borno kawai shekara ɗari nawa ta yi, kusan shekara 1000 nan Kanem Borno. Kowa ya san daular Sheikh Usman bin Fodiyo. To kafin su ma akwai musu zuwan musulunci a Najeriya. Sai da suka tarar da musulunci, sai dai rauni, saboda baƙi suna zuwa, Larabawa suna zuwa suna wucewa, 'yan kasuwa suna kasuwanci suna yawa da sauransu. Sheikh Usman bin Fodiyo ya zo kafa wannan daula a Sokoto, Allah ya masa rahama. Tun shekarar 1803 zuwa 1940, a wannan tsakanin, duba yawan shekarun nan. Bayan wannan shekaru 1940 ne, to daga nan ne ba baya sai aka samu Kiristoci sai suka shigo a ƙarni na tara, na 19 kai, afwan, ƙarnu tasi ashar suka shigo don su zo su yada addininsu na Kiristanci, tunda kowa ya samu wuri da da'awarsa yake yadawa. Sun bayyana ne a Biyafara. Kowane ɗan Najeriya ya san Biyafara, shi yasa har yanzu zaka ji suna Biyafara Biyafara wajen ƙabilar Ibo. A nan aka samu ƙarfin Kiristanci tun a wancan lokacin, ya yi fawa ya ƙarfi sosai. Shi kuma za ka iya tambaya ka ce, to me dalilin ƙarfin Kiristanci a Biyafara a wannan lokacin? Bayi ne da aka ɗauka aka kai su Sierra Leone, sun je sun yi bauta a ƙasar Sierra Leone. Za ka iya cewa Kiristancinmu na Najeriya mafi rinjayensa daga ƙasar Sierra Leone, bayi da aka kai lokacin ana ɗaukan bayi daga Najeriya aka kai su, aka ‘yanto su, da aka suka dawo ƙasarsu sai aka ce to ‘yan ‘yanta ku, ku zo ku yaɗa da'awa ta Kiristanci. Ka duba manufa. Sun mai da su bayi, sun saye su, sun azabtar da su, suka ce to za mu ‘yanta ku, amma ku zo ku yaɗa mai addinin ku na Kiristanci.
A ina? A nan Biyafara. Suka dawo ƙasarsu suka yi ta yi. Daga nan suka koma Delta. Kowa ya san Delta. Nan ne yawancinsu 'yan Delta ne a wancan shekaru, 'yan jihar Delta ne. Nan suka kafa Kiristanci ya ƙarfi shi ma, kun ga sun fara yin faɗi. Daga nan suka yada suka shiga Abeokuta. Na gaya muku ba zama suke yi ba, kuma mu ma bai kamata mu zauna ba. Shi mutum ɗan adam da kake ganinsa, in baka bashi abin da zai yi ba, ko wani zai bashi. Ku ci ribar al'ummar nan, ku ci ribar mutanen nan. Suka shiga Abeokuta. A lokacin aka ce a tarihi mutanen Abeokuta ba su wuce mutanen 40,000 ba. Abeokuta lokacin ita ce tsakiyar Yarbawa, da haka sai da suka san yadda suka yi suka shigar da Kiristanci cikin Yarbawa. Wannan shine tarihin farkon shigan Kiristanci cikin Yarbawa ta Abeokuta, kuma duk wanda Yarba ya san Abeokuta. Yasa har yanzu cikin Yarbawa akwai musulmi, akwai wanda suke Kirista ne. Har sai da Abeokuta zama ita ce tushe, capital na yada Kiristanci a Najeriya a wannan lokacin. Saboda me? Duk kuma wanda aka yanto shi cikin wanda suka baro Sierra Leone ɗin nan, suna zuwa sai su zo inda yan uwan suka yi ƙarfi nan Abeokuta, sai su zo su kafa wurin zama da sana'o'insu da sauransu. To amma alhamdulillah, Allah ya taimake mu, a shekarar 1960s above, daga 1960 above, 60 kaza, 60 kaza, sai Allah ya kawo wani rikici da fada na kabila a tsakaninsu. To su masu yada addinin Kiristancin, wannan fadan kabila sai ya hana su su yada addininsu. Daman duk wani mai da'awa mai yada addini, idan ana faɗa kabila a cikin mutane, gudu yake. To sai suka kama hanya suka tafi. To daga nan, kar ku manta, waɗannan mutanen dama an koya musu ya za su yi shugabanci, ya za su yi da'awa a nan Sierra Leone, ƙasar Sierra Leone kun santa. Babban wanda ya hijira ya taho ya zo gurin nan shine wani ana ce da shi Samuel, na manta sunan baban shi. Ya shigo Abeokuta. To daga nan Abeokuta kuma sai Kiristancin ya tsallaka ya shiga Lagos. Suka yi ta bugawa nan ma. To daga nan Lagos ta zama ita ma tushe ne na Kirista a wancan lokacin. To wace hanya suka bi na yada Kiristanci? Gina makarantu na Kirista, sai a yi firamare amma ta Kirista, sakandare ta Kirista, jami'a ta Kirista, wanda a yanzu a Najeriya ba za ka iya irga adadin jami'o'in Kirista ba a yanzu yanzu a take, sai ka yi tunani. Akwai university ne guda ta Kirista ne, amma ba na jin akwai Islamic university tsantsatta da sunan Islamic university guda ɗaya a Najeriya, sai dai a dan shigar da abubuwa. Amma akwai university na Kirista ne gaba ɗaya ƙarƙashin suke gudanarwa a ƙasar nan, kuma suna rajista da komai. Mu ko yanzu sakandare ma tamu ma ta musulmi ya gagara. Yanzu high Islam ma da irin CSAS nan da ake, duk mutuwa suke. Duk wanda i buɗe makaranta ya ce musulunci za a karanta a sakandare, za a yi larabci, yara su koyi larabci su iya kaza, wala ba a kawo yara. Ku je ku tambayi masu makaranta, za su gaya muku ba a kawo yara. Duk makarantun high Islam ƙoƙari suke su mutu, kuma ku je ku bincika ku ji, babu su. To suna gina makarantu ne na Kiristanci, su yi bokon amma su shigar da Kiristanci, da kuma gina wurare na sana'a a kowane ƙauye, kowane gari sai a gina musu wurin sana'a, ba don komai ba saboda mutanen ƙauyen su koyi sana'a kuma, amma sana'ar ana koya musu da addinin. Haka suka yi. A farkon ƙarni na 19 sai Turawa suka hango cewa musulunci fa yana ta ƙarfi a Najeriya. An ji labarin wani malami sunansa Sheikh Usman bin Fodio yana ta yada da'awa, sai aka zo a yaƙe shi. Suka kama fada da da'awar Sheikh Usman bin Fodio, suka kama tozartar da musulmi da addini. Maganganun suna da tsawo sosai, kuma tabbas waɗannan Turawa sun ci nasara a wannan lokaci, sun harhaɗa fada, an yi ta fada, don sai da aka yi ta fada ma tsakanin daular Sokoto da daular Borno. Kaga duk musulmi ne. Duk wanda ya karanta tarihin Kanem Borno da kuma daular Sokoto zai ga akwai ɗan sauyin zance da aka yi ta yi, wanda siyasar zamantakewa ta shiga ciki. Daga ina waɗannan Kiristoci suka samu taimako a yaƙi addini? Daga ƙasashen waje. Kuma daga ina ya shigo? Dama Kiristancin daga ƙasar waje ya shigo. Haka suka yi. Wannan duka jama'a kaɗan ne daga cikin Tarihin yaduwar Kiristanci a ƙasashenmu na Afirka, wannan iya Najeriya kaɗan na gutsura mana saboda huɗuba ne, ba dogon karatu ne ake yi ba. To haka sauran dauloli na Afirka, kowace jiha ko kowane gari a cikin ƙasashe, kowace ƙasa cikin ƙasashen Afirka, in an kawo maka tarihin yadda ake zuba maƙudan dalolin kuɗi akan attansir, yaɗa Kiristanci, wallahi za ka sha mamaki. Suna yi bi suhulatin wa yusrin, cikin sauƙi ba tare da sun takura wa kansu ba, kuma ana karɓar su saboda suna amfani da kuɗi, suna amfani da koyawa mutane sana'a. Wanda kullum mun sha yin magana a da'awa cewa ita da'awan nan ta Musulunci fa ba jan aya ne da hadisi kawai ba. Kullum dole mu rinka buɗe wuraren sana'a da za mu rinka koya mutane. Yanzu kwanan nan wani yaro ya kawo mana, wani yaro nan muka musuluntar da shi, daga kudu yake. Ka san me ya ce? "Malam, na buɗe yara ne ta hanyar intanet da waya, ta Facebook, ta waya, ina koyar da sana'o'i na hannu, kuma Allah ya wa abin albarka." Ya ce a yanzu haka ina da yara sama da mutum 1000 a ƙarƙashina. Ya ce wannan daga kudu ya zo shi, ina koya mai sana'a, amma ba musulmi ba ne. Ya ga duk musulmi ne, sai ya ce shi fa yana son wannan addinin. Sai ya ɗauko shi ya ce zo mu kawo gurin malaminmu, muka ba shi musulunci a nan gurin. Wata yarinya budurwa ta zo wucewa, ta ji tarihinsa, kullum wucewa ta zo yi, ta ce a gaya masa ta ba shi kanta, ya kawo sadaki ta aure shi. A nan aka yi wannan abin. Ta wani dalili? Ta hanyar sana'a, buɗe wurare na sana'a. Yadda mutane suke cikin talauci sun bugu ɗin nan, wallahi ko baka ja musu aya ba, ka ja musu hadisi ba, ta hanyar taimako da buɗe musu wurare na sana'a za su yi ta zuwa cincirindo. Da buɗe makarantu na zamani, na karatun zamani, za su zo. In ana yi ana cin certificate a ciki cikin programs da ake a makarantun nan, za a cuccusa musu wasu ɗabi'u. Na yi hira da wani lecturer, professor ne a Jami'ar Bayero, ya ce wannan jami'a ta Bayero, malam, kuna ganin ta, da a wadda ta yi wa Musulunci a Najeriya, Allah ya barwa kansa ne. Da yawa waɗanda suka zo daga kudu, 'yan Ibo ne, Inyamurai ne, Yarbawa ne, ba musulmi ba, 'yan wane ne, yarinya za ta zo tana cikin tsiraici. Wallahi daga fara shiga Jami'ar Bayero, in ta ga yadda ake sa kaya, sai ga ta fara sa kayan musulmi. Akwai yarinyar da ta koma, babanta yake tsokalanta yana cewa na Muslim girl, na Muslim girl, saboda hijabi take sa. Ta koma garinsu a kudu, saboda tana Jami'ar Bayero ta koyi sa hijabi. Ba fa dole aka ce mata ba, a yanayin environment din, yanayin saka suturar ɗaliban da dress code da Jami'ar Bayero ta kawo ake yi. Wannan yasa da yawa waɗanda ba musulmi ba suka koyi sa sutura, yaransu da abin nan. Sau da yawa yara Kirista za gansu da doguwar riga a Jami'ar Bayero saboda abokanansu musulmi da suke karatu tare da su. Duba da'awa, ba fa aya aka ja ba, ba hadisi ba, ba a mu'amala ta yau da gobe. To ina ga mun buɗe wurare na sana'o'i muka tallata, su zo mu koya musu sana'a, mu sa musu addinin Musulunci, kamar yadda su ma ɗin suka yi ta yi, suka yi ta shigar da mutanenmu. ‘Yan uwana, idan da za mu duba duba na basira, mu kwatanta ƙoƙarin da 'yan Kirista suke yi yau a ƙasar nan, musamman a jihar Kano, mu kwatanta da abin da musulmi suke yi masu da'awa, wallahi tallahi abin sai ka zubar da hawaye, sai ka yi kuka. Kuma abin tausayi shine kaɗan ne daga cikinmu ake samun ƙungiyoyin da suke fita suna yawon da'awa. Yanzu duk Kano girmanta gaba ɗaya, in ka ga dama akan mumbarin nan zaka iya irga ƙungiya nawa ce mai fita da'awa. Amma kar ka tona baƙin cikin da suke tinkara su masu yin da'awar, talauci. Wani ya ce, "Malam, muna da ƙungiya da muke fita da'awa ɗin nan, duk wata wata muke fita." Ya ce wallahi a Facebook ɗinmu sai mun yi wata nawa muna neman taimako, in mun ci sa'a wallahi tallahi ba za mu ƙare da 20,000 ba, saboda duk masu ba da taimakon yara ne talakawa ba su da shi. Yaya kuke zuwa? Ya ce mu 'yan group ɗin ne muke haɗa kuɗi, muke taxing ɗin kanmu, kowa a wata zai ba da kaza, zai ba da kaza, sai mu je tasha mu hayi mota, za ki kai mu ƙauye kaza, ki dawo da mu yini guda, ranar Asabar ko ranar Lahadi, mu yi ciniki 30,000, 40,000, 50,000, lokacin da mai ma bai tsada ba. Ya ce wallahi yanzu da man nan ya tsada, malam, abun ya gagare mu, saboda mu za mu ɗauki nauyin kanmu mu je mu da'awa. Wannan fa Kiristocin da suke yaɗa wannan Kiristancin, wanda suke muƙawama da su a cikin musulmi, sai sun haɗa taro da kwabo su tafi. Suka ce wallahi tallahi malam, yawancin mu in mutum yana da mota sai fita da motar. To akwai ƙauyen da kuma sai an tsallaka ruwa, akwai ƙauyen da kunya ne, akwai ƙauyen da kaza, ba mu da mota Hilux, ba mu da kaza, ba mu da ko mota ɗaya, kai ko aro ma wani ya ba mu ya ce ku je ƙarshen wata ku yi, ce wallahi ba mu da ita. Yaran nan suna nan masallacin yanzu suna ji na, wallahi duk watan duniya sai sun yi karo karo sun fita sun je dan su yaye mana wannan bakin cikin. Amma me yake faruwa? Babu taimako.
Har yanzu ba mu gane ba. Wanda da idonka kana zaune ƙauyukan su mai nan da waye da sauransu, zaka ga ana wucewa da manya-manyan motoci. Su taimakon nasu ya wuce, har turakta ake kawo sabuwa gal a leda a ba ba ma guje, a ce ka je kai ta noma. Ba ma guje ka taimake shi akan noma, ka kawo mai taki, kana da wata kalma da zaka je ka bashi ba wannan kiristancin ba? Magunguna da suke musu, suke ba su bila adadin, sai su taho da likitoci daga Jos, daga Kaduna, su zauna a nan ƙauyukan su yi kwanaki. Muku in mun je yanzu ne ma yaran suka ce wannan karan za mu rinka fara koyan kwana. Su nawa ne suke yi? Ƙungiya ɗaya kenan. Wacce ku je ku tambaya duk ƙungiyoyin da suke da'awa a nan Kano, guda nawa ne suke da lafiyayyar mota Hilux guda ɗaya, Hilux ta tsallaka kunya, Hilux ta shiga da'awa? Amma ƙungiyoyi a banza a nan ta cikin gari da suke ƙarya ma, ba ma gaskiya suke ba, nawa ne? Mai kuɗi ɗaya sai ya ce ya ba su Hilux guda 20. Mai kuɗi ɗaya sai ya ce ya ba da donation ɗin Hilux guda 100. Ko corona ɗin nan da aka zo aka yi ta yi, ka duba gatan corona fa, Turawa suka ɗauki nauyin ta suke taimaka mata, amma attajiranmu miliyan dubu nawa suka kashe mata. Har yanzu da Hilux Hilux ɗinsu suna yawo, amma masallacin Juma'a bai da Hilux ɗaya ta da'awa. Ƙungiyar da'awa ba ta da Hilux ɗaya ta da'awa. Ba nan masallacin Usman bin Affan kaɗai na faɗa ba, kowane masallaci ne a garin nan, ku je ku tambaya ku ci. To in akwai abin da yake kashe da'awar musuluncin, abin baya tafiya, to ku rubuta wannan ku ajiye. Wannan yana ciki. So kaɗan ne su masu iya yi, suke daurewa duk wata ɗaya su rinka fita suna zuwa suna ba da ainihin wato taimakonsu. Ku sani cewa wannan harkar yaɗa kiristanci na wannan jihar Kano wallahi ba wasa ba ne ba, manya-manyan dauloli ne daga ƙasashen waje suke taimakawa. Bari in ba ku misali ɗaya, gari ɗaya a yanzu haka a cikin ƙauyukanmu na Kano akwai ƙauyen da aka je wa'azi da'awa, sai wasu suka tarar da wani tsohon bature har ya yi furfura. Aka nuna shi aka ce wannan bature ne na Ingila, ya fi shekara 40 a nan a cikin ƙauye, ba wuta ba ruwa, yana tare da su, yana koya musu wasa, yana musu kaza, yana yada musu kiristanci. Irin waɗannan turawan na Ingila, Ingila, Ingila a jihar Kano a cikin ƙauyuka wallahi ba za mu iya irga su ba. Shekara 40, shekara 30, akwai wanda in yazo zai shekara 3 ne sai ya tafi sai a turo wani, shekara 3 sai ya tafi sai a turo wani. Wannan banda wanda ake turowa daga Jos, banda wanda ake turowa daga Kaduna, banda ake turowa daga kaza. Suna da tsarinsu da suke yi. To yanzu bature ya iya haƙura ya baro daɗin Ingila ya zo ya shiga ƙauyen Sumaila ko ƙauyen Tudun Wada, ya ɗebi shekaru da sauro da datti da waye, ya shiga cikin gonakinsu, ya yi wasa da su, ya komai, ya sha giya tare da su, ya yaɗa musu kiristanci. Shine da malamin ya zo yana wa'azi, sai wanda dattijo ya ce ina da magana. Sai ya ce bismillah. Sai ya ce a ba zan yi magana ba sai na hau kan wannan podium ɗin, wato mumbarin da kake magana, zan yi wa mutane magana. Sai ce bismillah. Tsohon na ya tashi, kirista ne shi, ya ce ai kun makara ku musulmi, ya ce ai kuna ɓata lokacinku, ya ce ga bature nan a cikin wancan ya fi shekara 30 yana gurin nan, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ku kun kasa ajiye mana yaro ɗaya a cikin ku wata ɗaya ya koya mana sallah da alwala da tsarki. In an yi magana ku ce rayuwa ta yi tsada, yaya za mu saurare ku? Ku daina ɓata kanku lokaci. Haka ya gaya musu, kuma wallahi ba amsa. Malam sun yi ƙarfi da yanzu a nan jiha, a nan local government ɗin Tudun Wada akwai ƙauye, ƙauyen da wallahi musulmi bai isa yi wa'azi ba a jihar Kano. Idan ka je shugaban ƙauyen kiristan zai ce ba za ka yi ba. Kai akwai ƙauyen da mun bincika akwai mutum kusan 10,000 ba musulmi ko ɗaya, ko musulmi ɗaya, kuma duk wanda ya musulunta sun haɗa baki ko a kashe shi ko ya bar garin. A yanzu haka akwai. Idan ana so a zo zan faɗi sunan ƙauyen a jihar Kano, a Tudun Wada local government, ba a isa a yi wa'azin musulunci ba. Amma mu fa suna bin asibitocinmu suna yi, suna shiga gidajen kurkukunmu suna yi, suna bin mu a makarantunmu suna yi, suna yi kaza. Wannan ƙauyen baka isa ba. Ni ɗin nan na je ƙauyen a Sumaila, wani ƙauye can kusa da Sitti, da ni aka je ba da wani ba. Mun zo mu shiga mai wa'azi, wallahi hana mu suka da makamai suka fito.
Suka ce wallahi in mutum ya shiga mana nan, wallahi sai dai wani. Daga nesa muna ta roƙon su Allah nan, muka ce to ku haƙura, ga kaya mun kawo muku. Suka ce tsummo karan banza ba masu. Wannan da ni aka yi. Muka zo za mu yi sallar azhar la'asar, suka ce ba za ku mana sallah ba dan ba ƙasar ku ba ne. A nan fa jihar Kano aka yi wannan abin. Ina maimaita maka, da ni aka yi. Ka san wallahi sai in hizban mu muka sa da yan agaji, muka ce wallahi sai mun yi sallah. Muka yi sallah, muka yi salatul khawfi muka yi. Ga yaran su da sanduna sun zo a jihar Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana afuwa. To ku sani cewa suna da hanyoyi da suke yada wannan taimako nasu, ana ba su kuɗaɗe da yawa daga ƙasashen waje. Ga amfani da kafafen yada labaran nan, duk kayan kallon nan duke gani, wallahi ku zuba ido, duk kallo da ku ana yi ana yadawa, sai kaga wani shiri na kiristanci. Gidajen rediyo ku ba magana, akwai nasu wanda suka kafa da sunan kasuwanci, amma nasu ne. Wallahi akwai gidajen rediyo a garin nan da wajen garin nan da kaza, wallahi ba na musulmi ba ne, na kirista ne, amma an canja masa suna da sunan kasuwanci aka, kuma suna da manufa, kuma suna yada manufarsu. Kun san akwai gidajen rediyon da budewa da za a yi da sunan Yesu Almasihu ake budewa a cikin jihohin nan namu na arewa. Akwai manajan gidan rediyon da ya zo ya same ni, ya ce an bani miliyoyin kuɗi, an ce na yadda in daina sa karatun Ƙur'anin nan, nawa ake biya ne? Su ko miliyan nawa ne za a bayar kai a buɗe da sunan Yesu Almasihu? Ya ce ba ni ba, ina Kano, yana manajan gidan rediyo, ku bani miliyan kaza in buɗe da sunan Yesu Almasihu. Ya ce ba zan yi ba. Na ce Allah ma albarka. Ya ce malam, ma a cikin yan uwana akwai wanda suka yadda. Ku riƙe wannan abun taskun, abun baƙin cikin, abin damuwa da littattafai da ake bugawa ana yaɗawa, fima-fimai, kana cikin kallon fim sai kaga kiristanci a ciki, da katun-katun da suke yadawa yana nan bila adadin duka. Mu yanzu gidan rediyo musulmi nawa muke da shi? Wace ƙungiya ne take da gidan rediyo na ta ƙwaya nawa ce? Mun fara ma farkawa mu yi tunani mu ce mu yi gidan rediyon mu. Mun fara farkawa mu ce mu gidajen talabishin namu don mu yada manufar mu, mu yi tallan mu samu kuɗi kuma mu yada addini. Mun fara yi. Mutum nawa ne suke buɗe makarantu a cikin mu, private schools, da sunan su taimaki addinin su kuma su karantar da boko? Mutum nawa ne? Mun fara yi? Har yanzu muna bacci, ban farka ba tukunna. To lallai suna ciyar da dukiyarsu don su taimaki addininsu. Ya rage gare mu mu yi ƙoƙari mu farka. Ga kuma hanyoyi na ƙoƙarin kawar da musulmi daga cikin harkar siyasa gaba ɗaya. Mu zo mu yi zaɓe, mu jefa ƙuri'a, mu yi kamar za mu kashe kanmu, kuma mu zo daga baya sai dai mu ta ganin sunansu su ne ake ɗauka. Jihar Gombe an ɗauki sojoji, sai ga duk kafirai ne. Jihar kaza an ɗauki 'yan sanda ko an ɗauki wannan kwastam ko sai ga duk kafirai ne. An ɗauki kaza, duk ba musulmi ba ne. Gashi a jarida an buga kuma ba mai magana. Wani an yi magana, ai masu ya ce ai masu tuwon ake nema. Sai aka ce yanzu yalla mai duk jihar Gombe gaba ɗaya ba mai tuwon. Jiha irin ta Gombe a ce a ɗauki soja karab katab, manyan sojoji, mutum guda barkate, ba musulmi ko ɗaya. Kuma muna kallo, sanatocinmu suna kallo, 'yan majalisunmu suna kallo. To haka za su yi ta bi. Sun fi mu hanya, sun fi mu wayo, sun fi mu kishi. Mutanenmu ba su damu ba, sai dai su damu da ƙuri'armu, amma ba wai su yada musuluncinmu ba. Me amfanin ɗan siyasa ya zama matsoraci ba zai iya taimakon addininsa ba? Me amfanin ka? Me za su yi maka? Motion da zai taimaki al'ummar musulmi ba za a iya yi ba, sai kaɗan daga cikinsu. In ma za ka yi, ba lallai ka samu mai taimaka maka ba. Gashi nan ana ta kashe mu. Duk inda bandit ɗin nan suka yi ƙarfi, na rantse da Allah garurukan musulmi ne. Ku tsaya ku lura da wannan karatu. Duk inda ka ji an kashe wani, an harba bindiga, wallahi jihar musulmi ce. Ban sani ko kuna ganewa. To wata hanya ce shi ma ta ƙarar da mu da rage mu. An hana mu noma, an hana mu mu shiga kasuwanni. A jihar Katsina, a tsakanin ƙauyen Kankara da wani ƙauye nan, ƙauyuka 40 gaba ɗaya an tashe su, ba za su yi noma ba kuma ba za su zauna ba. Duk musulmi ne gaba ɗaya. Har yanzu ba mu farka ba. Daga ƙarshe, ya ku yan uwana musulmi, muna kira akan wannan mumbari mu kula, musamman jihar Kano. Mai martaba sarkin Kano, Allah ƙara maka lafiya, mahaifinka Ado Bayero, Allah ji kansa da rahama, sarkin musulunci ya yi ƙoƙari ya taimaka tare da mai girma gwamnan Kano.
Allah ya baka dama, ga halin da jihar ka take ciki. Duka wannan abin da muka faɗa, ku sa a yi muku bincike, ku sa masu tsoron Allah da ikhlasi da gaskiya su gaya mu. Ku taimaka, ku sa hannu. Ina ga akwai rashin kunya wani Kirista ya zo nan, ya zo yana bi yana raba wa yaranmu Bible, ko yana wa'azi ya zagi Musulunci a cikin jiharmu, a ƙauyukanmu, kuma yana cewa Kiristanci ya shigo Kano, wannan Kano ta karɓi Kiristanci. Muna kallo, muna gani. Akwai ƙauyen da muka bincika, wallahi har dagacin ƙauyen suka gayyata taron da shi aka yi, aka gama ihun da aka yi, kuma aka kira shi, aka ba shi kyautar Bible da kayan sakawa da komai, kuma ya karɓa. Wallahi mu farka. Iyakacin abin da za mu yi shine mu ce wa mutane, ku taimaki wannan addini, ku agaza wannan musuluncin, kar ku bari abin da addini. Duk shugaban da ya mulki ya taimaki addini, wallahi sai ya albarka. Muna muku albishir, kuma muna tare da ku 100%, 1000% inda za ku taimaki Musulunci da musulmai. Alƙalli abin da gwamnati za ta yi, ta rinka bin waɗannan ƙauyukan tana gina makarantu na firamare. Ga Hisba Board, a rinka ɗaukan malamai a cikin 'yan Hizban, ko kuma su je a nemo malamai samari, a sa musu albashi, a rinka tura su wata uku uku, semester semester ko term term. Idan an yi boko da safe, to kuma a sa musu islamiyya da yamma, su yi musu islamiyya kuma su yi da'awa. Ba wanda ya isa muku magana, ba wanda ya isa hana ku. Kawai firamare ku je ku rinka ginawa, ku kai musu wutar sola, ku tona musu rijiyar burtsatse. Kar ku bari wata gwamnatin ta wata jiha da take taimakon Kiristanci ta shigo da kuɗi ta yaɗa muku addinin Kiristanci a jihar ku Kano. Ya kai mai girma gwamna, yaƙi fa ya taho, ruwa zai ci mu. A farka fa, a je a yi bincike akan wannan abun. Gashi nan kowa ya gani sai ya yada, sai ya ce Allah ya sauwaƙe. To ba wanda ba yanda za ka yi, ba wanda ya isa ya hana wannan sai hukuma. Ba fada ba zagi, akwai hanyoyin da za a taimaka. Don gwamnati ta ɗauki samari matasa mutum 20,000 ta raba su a ƙauyukan nan, akwai wata damuwa? Wallahi tallahi babu wata damuwa. Kuma za ta iya yi, kuma za ta iya taimakawa a gina musu primary school a kai su. Yanzu waɗannan ƙauyukan duk da nake gaya muku, wallahi duk suna cikin barazanar Kiristanci a jihar Kano. Daga tsalle da ƙauyukan da suke gefenta tana cikin barazanar Kiristanci. Sumaila, kar kai magana, wannan kam daman. Tudun Wada, wannan kam cincirin da Kiristanci kenan. Dan har ƙoƙari aka yi ma wani lokacin a naɗa sarki ma na Kirista ko wani dagaci ko wani abin da na Kirista a can, saboda yawan su a wurin. Ta kai Doguwa, Matazu, wani ɓangare na ƙauyukan Bebeji, duk waɗannan wurare da nake gaya muku, wallahi nake gaya muku, akwai maguzawa ne tsundum. Wata abin da ke so ku gane, su ɗin fa asalinsu ba Kirista ba ne, 'yan Kano ne Hausawa, amma maguzawa. Me suke jira? Musulmin Kano da ƙungiyoyin Kano su ɗauki da'awa su isar musu. To ba a je ba, ba a da'awar. Da aka sai Kirista sai suka riga mu, sai suka mamaye, har a ce an samu wani ƙauye a cikin waɗannan ƙauyukan da musulmi bai isa ya je ya ce zai da'awa ko ya kai musu taimako ba, baka isa ba. Ko in a yi alkawari duk wanda ya musulunta za a kashe shi ko a kore shi. Kaga wannan ai bai yi ba. So muna kira do Allah a taimaka a duba wannan sha'ani, musamman gwamnati ta duba hanyar da za ta ba Musulunci kariya, kuma a nemi shawarar malaman da suka san abun, suke da alaka da abun, su ba da shawara cikin hikima a taimaka. Na biyu, kira ga ainihin wato sarakuna, ku yi amfani da damar da Allah ya baku na kujerar sarauta, ku taimaka wa addinin Allah. Duk dagatai da masu unguwanni duk a ƙarƙashin ku suke. Yanzu duk wani mai ɗaura rawani da sunan mai unguwa ko dagaci ko hakimi ko wani abu, in mai martaba sarkin Kano ya kira shi, wallahi da rarrafe ma zai ƙarasu. Cikin sauƙi zai iya sa su a ɗaki ya ce ga abin da muka ce a ƙasar mu za a yi, kuma ba ƙarya ba, ƙasar su ce, saboda rawanin na Islama ne, girman na Musulunci ne, babbar rigar ta Musulunci ce, jihar ta Musulunci ce. Ai mun yi dukkan kara, an shigo an yi kasuwanci a cikinmu.
Tafka tafkan coci da aka gina a Sabon Gari sun fi masallatan mu tsada da kuɗi da girma wasu. Mun bari, we are accommodating. We Muslim in Kano, we are really accommodating. Mun karɓa, muna yi, mun ba da dama an shigo. Coci coci a cikin Kano, cikin gari nan Badawa ɗin nan, je ka gani, gashi nan a fili ana yi. Wani ma gidansa kawai zai saya sai ce ya mai da shi coci, kuma ana yi. Kowa sai dai wuce basu su kwana suna kiɗansu. Kira ga masu hali, ku taimaka da dukiyar da Allah ya baku, ku nemi ƙungiyoyin da a wannan ku ba su tsari. In ma ba za ku tafi kan tsarin su, ku ba su tsari, su rinka ba ku accounting, suna muku lissafi me kuka kashe duk wata. Ku tura musu motoci, ku sai musu motoci na da'awa, ku taimaka ku ɗauki samari matasa su rinka shiga suna yaɗa musu kalmar la ilaha illallah. Allah zai muku albarka a cikin kuɗaɗen ku. Ku farfado da ƙungiyoyi na da'awa, a taimaka musu, a busa musu rai, dan wasu ƙungiyoyin wallahi sun mutu, sun mutu, sun mutu murus, ba sa tafiya. Kuma mu rinka ɗauko 'ya'yansu muna sa su a makarantunmu, muna ajiye su a gidajenmu. Ɗan ba ma guje ka ɗauko shi ka kawo shi Kano, ka sa shi a firamaren Kano, ka sa shi a sakandaren Kano, ka sa shi a jami'ar Kano. Bayan ya gama ka ba shi sana'a, ka ba jari, ka ce je ka ƙauyen ka buɗe shago. Zai yi da'awa kuma ya samu kuɗi kuma ya yi bokon. To amma abin da ke faruwa, zuwa ake a ɗebe su a kai su Jos. Ba ma guje ne shi, ba Kirista ba ne, sai a ɗauke shi a kai shi Jos, sai ya shekara 10, sai ya dawo Kirista, sai a kai shi Kaduna. Suna da wannan makarantun da na diploma da firamare da nazari da komai duk suna da shi. Mu yanzu idan ka je ka ɗauko sakandare kake da garanti, in ka ɗauko ba ma guje za ka kai shi, principal ɗin ya karɓe shi. Wace ƙungiya ce ko wani masallaci ne yake da ƙarfin da zai ɗauko ba maguje guda biyar ya ajiye shi a masallacin ya ciyar da shi? Kuma suna nan yau ɗin nan, gobe Asabar in ka je za a iya baka 10 ka taho da su, amma wa yake iya ɗaukan su? Ba ma iya ɗauka. Ƙalubale. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.